Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga tashar Saida Khadija Services, wanda ni CD Abu Nardisa zan gabatar. Masu sauraro, kar ku manta danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon labari za ku ji. Assalamu alaikum masu sauraro. Ga labaran namu dalla-dalla. An gudanar da ranar mahaukata a makarantun jami'o'i na nan Najeriya. Wasu kuma sukan kira wannan rana ne da ranar yagaggun kaya. Wannan lamari dai ya faru a cikin satin nan, yacce jami'o'i haka aka ga posting ɗinsu sosai kamar yacce kowa ya sani. Waɗansu daga cikin jami'o'i sun ɗauki wani rana ko kuma na al'ada a matsayin ranar tsummuka ko kuma ranar mahaukata ta duniya. To Allah ya kyauta.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Saida Khadija Service.
A nan kuma an gudanar da muzaharar Allah wadai da ta'addancin gwamna El Rufa'i a jihar Kaduna. Wannan muzahara ta Allah wadai da ta'addancin gwamnan El Rufa'in jihar Kaduna, an gudanar da wannan muzahara ne a Kogi State, ma'ana Obajana, can kudu kenan kamar yacce kowa ya sani. Nan kuma an gudanar da gagarumin gangami akan Free Zakzaky Passport a cikin babban masallacin Juma'a na Abuja. An gudanar da wannan gangami ne a gaban sabon shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado da kuma sauran muƙarrabansa na gwamnati. Wannan lamari dai ya ja hankalukan manya-manyan 'yan siyasar Najeriya a lokacin sun ga abun kamar bazata. To Allah ya sa mu dace. To a nan kuma sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gwangwaje 'yan ɗariƙar Tijjaniya da gida a Abuja. 'Yan ƙungiyar Ansaruddin na Tijjaniya ya samar musu wannan gida ne a matsayin hedikwata tasu a Abuja. Hakika wannan lamari ya faru a cikin wannan sati. Ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Tijjaniya sun yi farin ciki da wannan kyauta da sabon shugaban ƙasa mai jiran gado ya yi musu a Abuja. To a nan kuma hakika matasan sharifai na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah sun shiga mu'tamar a yau a garin Bauchi. Muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, waɗanda suka je Allah ya dawo da su gida lafiya. A nan kuma an ci gaba da addu'o'i ga jagoran harkar musulunci wato Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah. Wannan addu'o'i dai suna faruwa ne wanda ɗalibai da suke zaune a can ƙasar Iraki suke gudanarwa a haramin Imamu Husaini alaihi salam. Kusan shekaru 5 kenan da fara wannan lamari. Muna fatan Allah ya karɓo addu'o'i ga baki ɗaya, ya ƙara wa jagora lafiya. To a nan kuma an baiwa shugaban ƙasa mai jiran gado wato Ahmad Bola Tinubu lambar girmamawa mafi daraja a Najeriya ta GCFR, tare da mataimakinsa Kashim Shettima wanda aka bashi lamba ta biyu mafi girma wato GCON. An ba su lambar ne a wani taro da aka yi yau a Abuja. Shugaban ƙasa mai barin gado shine ya ba su wannan lambar girma. Alal aƙalla garuruwa da yawa sun fito gangami haɗi da nuna ƙin amincewarsu da ta'addancin gwamna El Rufa'i na rushe muhallin makarantun almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah na garin Kaduna da Zaria. Garin Suleja su ma ba a bar su a baya ba, garin Zaria, garin Obajana. Jihar Nasarawa, Lafiya da Potiskum da Kaduna da Bodinga, haɗi da Funtuwa da Damaturu da Bauchi. Ga wakilinmu dai daga Funtuwa ya haɗo mana rahoto.
Da yammacin wannan rana ne ta Juma'a, 26 ga watan 5, shekara ta 2023, a garin Funtuwa da ke Katsina.
Bayan kammala sallar Juma'a ke da wuya, dubban ɗaruruwan almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, babban malamin 'yan Shi'a a Najeriya, suka fito domin nuna rashin goyon bayansu tare da jan kunne ga gwamnan Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, akan ta'addancin da ya yi masu na rusa mahallai, makarantu da wata babbar asibiti da ke garin na Kaduna, tare da jikkata wasu mutane yayin rusa ɗaya daga cikin mahallansu ko makarantu da ke Samaru, Zaria. Wannan zanga-zanga ta lumana sun fara ta lafiya kuma sun kammala lafiya. Kafin kammala wannan rahoto, na so in gana da ɗaya daga cikin waɗannan dubban ɗaruruwan matasa, amma abin ya ci tura. Sabi'u Gwanda Abubakar, Sayyida Khadija Press, daga Funtuwa da ke jihar Katsina.
To an gaishe ka Malam Sabi'u da wannan rahoto naka. To a nan kuma yau an shiga rana ta 10 da fara Kaduna Struggle kamar yacce kowa ya sani. Yau ma zunzurutun zaratan matasa ne haɗi da mata suka gudanar da wannan muzahara. An fara wannan muzahara lafiya kuma an tashi lafiya.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Daga ƙasashen waje kuwa, an yi bikin ranar 'yantar da ƙasar Lebanon daga kudancin ƙasar Lebanon. A nan kuma na Hakala ya bayyana dalilin da suka janyo kisan kwamandojin Jihadul Islam. Takaitaccen labaran kenan. Amma kafin mu karkare, ga wakilinmu daga tituna kamar yacca ya haɗo mana rahoto. Malam Salim Mika'il, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu daga tashar Sayyida Khadija Service. A yau ne mu tashi da cikurwar hanya nan Sharaɗa Bata. Insha Allah mun zanta ma da wasu masu adaidaita sahu, bari ku ji daga bakin su. Ya sunanka?
Sunana Aliyu Muhammad.
Amma kana ganin gosulan nan zai kai kimanin minti nawa?
Gaskiya wannan gosulo zai kai kimanin minti 30.
Amma kai a ganin ka kana ganin me ya haddasa shi? Rashin 'yan Karota ne nan ko rashin bin ka'ida ne?
Gaskiya da rahin 'yan Karota kuma da rahin bin ka'ida.
To daga tashar Sayyida Khadija Service kenan. Ni Salim Zakin Duniya, insha Allah.
To an gaishe ka Malam Salim Mika'il da wannan rahoto daga tituna. Muna fatan mahukunta za su duba lamarin don cunkoson ya yi yawa, sai mutum ya ji kamar ya ɗau abin hawansa a hannu. Daga hikayoyin Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam kuwa, don uwa ka sani cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta yi shekara 7 tana bautawa Allah, babu wanda yake bauta mai. Daga ita sai manzon Allah sai Imamu Ali. Muna fatan yan uwa kun fahimci wannan jarumtar Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam.
A bayan Khadija mu ba mu san wata ba.
A bayan Khadija.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija.